Fiye da jihohi 24 ne a ƙasar nan suka sanya hannu kan dokar da za ta ba da damar baiwa tsaffin gwamnoni da mataimakansu kuɗin fansho a kowane wata da kuɗin kula da lafiya da gida da kuma motocin alfarma bayan shekaru 4. Irin waɗannan jihohi da ke fitar da maƙudan kuɗi ga tsaffin gwamnonin kan gaza biyan ma'aikata albashi da kuma biyan ma'aikatan da suka yi ritaya kuɗinsu na fansho na wata-wata, baya ga talauci da halin matsin rayuwa da al'ummomin jihohin ke ciki. A nan Kano dai, tsohon gwamna da mataimakin shi kan karɓi kaso 100 na albashin da suke karɓa a shekara, baya ga kuɗin kula da lafiya da kuɗin gida da sabbin motocin hawa da na ma'aikatan da ke musu aiki da dai sauransu. Haka zalika, akwai jihohin da ke biyan kowane tsohon gwamna kusan naira miliyan 700 a kowace shekara. Fitar da waɗannan makudan kuɗi ga tsaffin gwamnonin ta sa masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage ke ganin akwai son zuciya a yadda tsoffin gwamnonin ke karɓar irin waɗannan kuɗi.
Ba za lalle ba za a ce an yi laifi ba, illa iyaka sai an duba an ga kamar kimanin nawa ne ake ɗauka a ba da. Sannan kuma yaya lalita tattalin arziki ta ƙasa ko ta wannan jiha take. Ya kamata a rinka duba ga wannan, saboda sau tari zaka ga gwamnoni a wasu lokuta biyan albashin ya gagara, ko wasu ma ba sa iya biyan abin da aka ce kaso a naira 30,000 mafi kankantar albashi. Idan an yi magana za su ce ai kuɗin jihar ba zai isa su biya wannan 30,000 ba. To amma kuma zai isa kuma su idan suka zo ritaya su biya kansu daidai da kowane gwamna ma yake biyan kanshi a ƙasar nan, ko wasu ma su biya kansu fiye da haka. Idan muka duba gwamnonin nan, wasu tsofaffin ma'aikatan gwamnati ne, suna karɓar fanshon gwamnati. Wasu su a baya sun yi mataimakin gwamna, sun karɓi gratuity na mataimakin gwamna, kuma suna karɓar fansho na mataimakin gwamna. Yanzu kuma sun zo gwamnoni ne, kuma sun kammala ko za su kammala, shi ma kuma suna sa ran su ci gaba da shi.
Dr. Abdulrazak ya ce akwai buƙatar majalisun ƙasa su yi doka domin hana gwamnoni da majalisun jihohi yin gaban kansu, wanda hakan ke ƙara jefa al'umma cikin mawuyacin hali.
Sai wani sai ka same shi yana a karɓar abin da yake kama da albashi kamar guda uku ko huɗu a duk wata. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma a ƙasar nan akwai da yawa, ana maganar sama da mutum miliyan 132 suna cikin ƙangin talauci. Mutanen da ba su da aiki sun haura mutum miliyan 20 wanda ba su da abin yi suna neman abin yi. Ga wani kuma ya haɗa aiki uku ko aiki huɗu shi kaɗai yana karɓar albashinsu duk wata. Wannan ba daidai ba ne ba a ƙasa.
Kana ganin cewa a yi doka da za ta iya haramta wannan tsari?
Dai ba wai ta haramta gaba ɗaya ba, amma dai a yi mai gyaran fuska yadda ba zai cutar da al'umma ba, su ma kuma ba cutar da su ba.
A nashi ɓangaren, lauya mai zaman kansa Barista Abba Hikima Fagge ya ce duk da cewa doka ce ta ba da dama a yi wa tsaffin gwamnonin wannan tagomashi, amma akwai buƙatar a yi gyara kan dokar duba da halin da ake ciki.
A ɓangare guda zaka ce abin halak ne tunda doka ce ta ba da shi, ma'ana ba da shi, ba da kuɗin da motoci da sauran inshora na lafiya sauransu, duka wani abun da ake masa ɗawainiya halak ne. A ɓangare guda kuma zaka iya cewa idan ka duba morally abin da ya kamata, zaka ga cewa abin bai kamata ya zama cewa a saka kuɗaɗe masu yawa na al'umma, ya zama cewa mutum bayan ya yi gwamna ya gama kuma ya taɓi dukiyar jama'a ta bashi ana kashe mishi ba. Lallai abin ya yi yawan gaske. Duk da cewa bai kamata ya zama cewa mutum ya yi gwamna ya bautawa jama'a ba, kuma ya zama cewa ya gama a same shi a cikin wani irin hali na tsiya ko kuma hali na ainihin koma baya, ko ya zama cewa ba zai iya ba kula da rayuwarsa ko wani abu kamar haka ba, kamar inshora ta lafiya da ake badawa da sauransu. To amma gwamnoni namu irin ko kuma shugabanni namu wanda in suka hau madafun iko ba komai suke ba, su tari sai sata kuɗaɗen al'umma, ina ga ba su cancanci irin wannan abubuwa ba. To sai shugaban da aka samu bai saci kuɗin jama'a ba, ya riƙe amanar su, to shi ya kamata ya cancanci irin wannan tagomashi. Ba za a bar abin haka sake ba kaidi ba, a ce duk wanda ya hau kawai shi kenan daga ya gama, ko da akwai zarge-zarge na sata da cin hanci da sauransu a tare da shi, ko ba a dinga biyo kuɗaɗen jama'a na bashi.
Dukkan masanan dai na da ra'ayin a yi gyara kan dokar da ta sahale abubuwan alfarma da makudan kuɗin da jihohi ke baiwa tsaffin gwamnoninsu, wanda a galibi wasu kan ci tudu biyu ko ma fiye da haka bayan barin mulki, wanda suka rabauta da wasu mukaman na siyasa. Aminu Abdullahi Ibrahim, Premier Radio.